To fa, Kashim Shettima ya gwangwaje Adam A. Zango da sabuwar mota. J-Town ya yi kaca-kaca da Kabiru Tupac. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke ta trending. Inda aka hango wannan shahararren celebrity na masana'antar Kannywood, wato Adamu Zango, inda ya fito yake ta murna bayan da Kashim Shettima, wato mataimakin shugaban ƙasa, ya gwangwaje shi da sabuwar mota, inda a take masoyansa suka fara fitowa suna taya sa murna. Sannan daga bisani Aminu J Town ya yi kaca-kaca da Kabiru Tupac, inda shi ma dai ya yi masa wankin babban bargo bisa yadda ya ga Kabiru Tupac abubuwan nasa suna ta ƙara yin gaba, inda ya kuma fara shan kwata yanzu. To akan haka ne dai shi Aminu J Town ya yi alawadai da shi. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Masha Allah, masha Allah, muna taya mai gidanmu Boss Adam A. Zango da samun wannan dan ƙarerren mota daga mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima. Muna roƙon Allah Uban Sarki ya ƙara tsare mishi ita, ya ƙara kawo dubunsu. Muna kuma ƙara jinjina ga mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Kashim Shettima, kan wannan kyautar da bamu taɓa mantawa da ita a tarihi, wadda yawa mai gidanmu, wato Boss Adam A. Zango. Ina masoyin Adam A. Zango? To ku zo ku taya mai gida murna. Ya samu dan ƙararren mota. Masha Allah, wato lamarin ya mun daɗi wallahi. Ya Kashim, ya Kashim. Wa ku kalla ku ga wannan dan ƙarerren mota, dan Allah ku kalla. Kakka saki.
Kada ku manta, za ku iya sauraron labaran a duk inda kuke a faɗin duniya a shafinmu na intanet iconicfmhausa.online ko manhajar Radio Garden har ma da Zeno FM. Bugu da ƙari, za ku iya kallon labaran namu.
Wa ku kalla ku ga wannan dan ƙarerren mota, dan Allah ku kalla. Kakka saki.
Kada ku manta, za ku iya sauraron labaran a duk inda kuke a faɗin duniya a shafinmu na intanet iconicfmhausa.online ko manhajar Radio Garden har ma da Zeno FM. Bugu da ƙari, za ku iya kallon labaran namu.
Wa ku kalla ku ga wannan dan ƙarerren mota, dan Allah ku kalla. Kakka saki.
Kada ku manta, za ku iya sauraron labaran a duk inda kuke a faɗin duniya a shafinmu na intanet iconicfmhausa.online ko manhajar Radio Garden har ma da Zeno FM. Bugu da ƙari, za ku iya kallon labaran namu.
Wa ku kalla ku ga wannan dan ƙarerren mota, dan Allah ku kalla. Kakka saki.
Kada ku manta, za ku iya sauraron labaran a duk inda kuke a faɗin
Gaskiya Kashin Shatima, baka kyauta mana ba da ka ba Adam A Zango kyautar mota. Tsakani da Allah, muna alhini, muna nuna ɓacin ranmu da baƙin ciki da ka ba Adam A Zango wannan mota. Mu ba a kyauta mana ba gaskiya. Yawwa, haka wasu mahasadan suke ta faɗa, especially a cikin industry Kano, suna nan suna hassada mazansu da matansu akan Allah ya sa an ba Adam A Zango wannan kyautar mota. Kai Adam A Zango, ka gode wa Allah, kana da mahassada kuma suna zama fadawanka. Ka zama carbin kwai, jan ka sai mai hankali, waken suya ka gagari kwari. Adam A Zango, Allah ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana. Vice President Kashin Shatima, Allah ya saka ma da alkhairi da gwangwaje wannan mai gida namu da kai da wannan zan kaɗai da amaryar motar tasa. Muna taya ka murna, Allah ya kare, Allah ya tsare, Allah ya ƙara ɗaukaka. Su kuma mahassada ya dai ku ci kanku don ubanku, mun san kuma.
Wai 80 saboda abun duniya. Wai shi ya koma, ya fita daga cikin dangin Fulani.
To ai boss, ni nan da na zo saya ta aka yi fa. Boss, alhamdulillah. Boss, Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki. Muna godiya sosai ga sabuwar mota nan da kuke gani. Mai girma boss ya buɗe ta filfil. Masha Allah. Allah ya ƙara arziki.
Wannan ai
Haska cikinta maka gani, kaga cikinta nan. C.
In ka ga na Tuka ta, to na yarda da shi.
Wane yaro? Wane yaro? Masha Allah. Allah Ubangiji ya sa a kashe lafiya. Allah ya ƙara arziki sa.
So masoya, ku taho mu taya Adam A. Zango murnar sabuwar mota dalleliya da ya samu daga wurin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Kashim Shettima. Mai girma Kashim Shettima, muna godiya. Ubangiji Allah ya maimaita. Prince Adam A. Zango, Allah ya tsare kau da idan makiya.
Jama'a, Kabir Tupac yana magana. Bari mu sake faɗa masa gaskiya.
Dama ƙarya kuke.
Saboda ina tare da wata dama a wannan lokacin kuka faɗa min haka? Saboda yanzu kuna tunanin wannan damar ta riga ta tafi ko? Ba kwa tunanin lokacin da ya bani ikon da na yi wancan abin a baya zai iya ƙara bani irin wannan lokacin? Ko me za ku ringa yi dan Allah. Ku yi dan Allah, sai Allah ya taimake ku. Ku daina yin abu dan lokaci yana yi da mutum. Shi lokacin yakan iya maimaita kansa. Sai dai dama mutum in ya cinye kaddara shi ta wannan lokacin. Amma in dai har ban cinye kaddara ta ta lokacin da nake kai ba, tabbas wata rana lokacin zai sake yi.
Wato Kabir Tupac, a lokacin da ka fito a TikTok ka nemi trending, Allah ya baka, muna ɗaya daga cikin wanda muka fito muka dinga bada shawarwari a wannan lokaci. To mun sha comment masu cewa hasada muke maka da sauransu, muka zuba ido. Kwanan nan ina ta gani ana bani account ɗinka. So wannan maganar da kai shi ya ja hankali na, yasa har ka ga na ƙara kafe ka. Na kafe ka da manufa biyu ne. Manufa ta farko na kafe ka shine kafe kan da zamu dinga yi, mu dinga magana akan ka, shi zai ƙara dawo maka da followers ɗinka, kuma ya ƙara maka masoya wanda ba su san ka ba yanzu su ƙara sanin ka. Sannan kafe kan da zamu yi shi zai sa ka sake samun daman irin trending ɗin da kai a baya. Dalilin kafe ka na biyu shine a maganganun da kai a wannan karan, ko babban mutum da yake da ilimi da hankali ba lalle ya iya tunani ya iya tsara kalamai da za su iya ratsawa duk wani mutum zuciya irin maganganun da kai ba. A wayannan maganganun na gane ka san abin da kake. To maganar da zan maka anan shine, me yasa a matsayin ka na mutum da ka iya tsara wayannan maganganun, ka tabbatar wa duniya kana da hankali, ka san kaddara, ka san alkhairi, kake ƙoƙarin cutar da kanka, ko kuma in ce kashe kanka? Abin da kake ƙoƙarin yi, kashe kanka kake ƙoƙarin yi. Content din da kake yi ba daidai bane. Akwai mutane dubbanni ire-iren ka wanda suna kwance a asibiti, abin da suke nema shine Allah ya ba su lafiya. Me yasa Allah ya baka lafiya ta kowane ɓangare, lafiyan ido, lafiyan ƙwaƙwalwa, lafiyan hanci, lafiyan baki, amma a kullum kake ƙoƙari ka butulcewa Allah na irin nuna mai abin da ya maka baka gode masa ba? Dalilin faɗan haka shine, Allah ya baka lafiyan kunne, ka dinga ɗiban datti, abin da Allah ya ce kakka sa a kunnen ka zai cutar da kai, ka zuba. Allah ya baka lafiyar baki, ka dinga ɗiban datti na gawayi da kwata, kana cin abun kwata. Wannan shine ƙarshen butulcewa Allah. Ya baka lafiyan ido, kana ɗiban ƙasa kana zubawa a idonka dan neman ka burge wani Allah. Wannan abin da kake kuskure ne. Wannan abin da kake kuskure ne. Kuma muna ƙara gaya ma, in zaka buɗe account 1000 sai TikTok sun rufe, saboda TikTok daga lokacin da suka fahimci kana abin da kake cutar da kanka, sun rufe maka account in ya kai 1000. Shawarin da muke baka, wannan account ɗinkan da yanzu ya kai 60,000 da wani abu, yi ƙoƙari ka canja content. Mutane sun san fuskar ka, ko baka cutar da kanka ba, ka wulaƙanta kanka ba, in Allah ya ce zaka yi, zaka yi. Mu yau ƙasa muke zubawa kanmu ko laka da Allah ya sa mutane suka san mu. In zaka gyara, ka gyara content ɗinka. Akwai kuskure, hauka ta fi yawa a ciki.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Adam A. Zango ya gudanar da bikin buɗe sabuwar mota da Kashim Shettima ya gwangwaje shi da shi. Bayan da kuma dai inda mukarrabansa ko kuma dai mu ce masoyansa suka fito suka fara tofa albarkacin bakinsu. Sannan kun ga yadda Aminu J Town ya yi kaca-kaca da Kabiru Tupac. Bayan da Kabiru Tupac aka ga abubuwan nasu ma suna ta ƙara yin gaba. Bisa yadda aka ga yanzu kuma ya daina sa kansa a cikin gawayi kuma ya koma shan kwata. Masu sauraron, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,